Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Pussy Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka je Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yau ‘yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiyan mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, a satin da ya gabata mai magana akan wato hal yumkin tarkul adati sirriya tadrijiyan, wata zai iya yiwa mu daina ko kuma wanda Allah jarabe su da aikata istimna'i su iya daina shi a hankali a hankali kuma a lokaci guda. Mun ka kawo bayani a taƙaice, sannan kuma akwai abubuwa da wato suka shafi wannan matsala ta istimna'i a baya. Ina fata an gane. Akwai wasu kashe-kashe da muka yi bayani a kai, kuma mun yi bayani akan abin da ya shafi sunayen adatu sirriya, sannan mun kawo wato istimna'i ba'da zawaj. A nan muka tsaya. Yau kuma insha Allahu ta'ala bi mashi'atillah za mu magana akan anmati min istimna'i, wato yanayi ko kashe-kashe istimna'i da kuma wato abubuwan da suka shafi haɗarukan da masu aikata istimna'i za su iya haɗuwa da shi idan ba su yi ƙoƙari sun daina ba. Wato abubuwa ne suna da yawa, shi ma gaskiya za mu tsakuri kaɗan mu yi magana a kai. Wato al-istimna'i na ɗaya, akwai istimna'i istikshafi, wato akwai istimna'i wanda yake a yaye, bi ma'ana buɗaɗɗen istimna'i. Wa yuhdasu fil atfal, shi wannan istimna'i yana faruwa ne a yara ƙanana. Tun suna yara za ga yaro yana sa hannunsa a gabansa yana mulmulawa a haka a haka a haka. Shi yasa za ga wasu iyayen da sun ga yaro ya sa hannunsa a gaba, ko namiji ko mace, da an ce cire, babu kyau. Wal murahiqin, da kuma wanda suka taso, wanda suka balaga. Ka nau'in min hubbul istila, wato wani nau'i ne na so, wato ittila bi ma'ana kamar leƙawa kuma wani irin tsinkaye ko wani tunani. Wa qad yatawaqqafu ba'da fatara, wani lokacin idan yaro ƙarami ya taso yana yi, idan ya kai matsayin wato balaga yana dainawa idan Allah ya taimake shi, aw yastamir, ko kuma ya ci gaba. Wa yu'khadhu ahad al-anmat al-ukhra, kuma zai iya ɗaukar wasu ɓangaro na daban, hasbi alimna, gwargwadon abin da bincikenmu ya tabbatar. Wa ba'da muhawalatu, bayan wani tattauna da aka yi, bahathun, wato wani bincike ne adida mai yawa, la yujad hadisi sahih, amma ba a samun wato ingantacciyar magana ƙwaya ɗaya Haula hadal mawdu'u, wato adatu sirriya, dangane da wannan wato topic da muke tattaunawa, wato masturbation. Sai na biyu, wato istimta'i at-tarafi, wato wani nau'i ne na istimna'i, wato wanda yake jiyar da daɗi. Wa yumarisuhu shakhsu, wato mutum namiji zaka same shi yana yin ƙoƙarin ya aikata wannan istimna'i bi hadati istimta'i, dangane da jiyar da kansa daɗi, wa shu'ur bil ladha, da kuma jin jiyar dai da kansa daɗin ne, wa khasatan, musamman, anna a'dha'i jinsiya, musamman wato ɓangarori ko wata gaba ta jinsi, wata azzakari, ko dai gefe gefe, ko kuma kan wannan kaciyar, ko kuma saman wannan kaciyar. Mazudatu bi kami ha'il min al-a'sab hissiyya allati tu'ti akbar qudratin min al-lazza, wato wannan guraren da yake tabawa yana ƙara masa wato kaiwa matuƙar ƙololuwar jin daɗi. Yastashiruhu jihadul asbi, wanda zai iya jiyar da kansa har yayi saurin wato fitar da wannan mani. Haka ita ma mace akwai guraren da take taɓawa wanda zai iya sa ta yi wannan releasing ɗin. Sai na uku, al-istimna'i tafrigi, wato akwai istimna'i wanda yake kamar wanda yake ƙararren abu, kuma abin da ya zamanto cewa yana wato motsa sha'awa garizar ɗan adam. Wa yaqumu bihi shakhsu, shi ma mutum zai tsayu akan wannan aikin. Wa yaqumu bihi shakhsu hina yash'uru bir raghbati jinsiya, wato namiji ko mutum wato zai tsaya kan aikata wannan wato istimna'i yayin da yake jin wato wannan sha'awa ta masa katutu a jikinsa. Ya dagata alaihi, da zai iya tunkuɗo ta, wata sabbabu lahu halatan min tutar, wato za ta iya haddasa masa wata cuta idan bai fitar da wannan wato maniyin ba. Fa yash'uru ba'd al-istimna'i, zai ji bayan ya gama wannan istimna'i, anna shahana, lalle wannan abu da ya amfani da ita, in ma dai kwamfuta yake amfani da ita ya kunna fina-finan batsa, in ma dai waya ne, allati kanat makhzuna fi dakhili, wata kasance wato abar kyama take tattare da shi. Qad tamma tafrigiya, haƙiƙa ya kasance za ga yayi watsi da ita, ya ma wani tsaki haka, saboda wala Allah yana da burin zai tashi sallah, wannan kallon wannan abun ya haddasa masa wannan abu, Allah ya kiyaye. Wa yastarihu, za ga kuma ya huta bayan, domin ya yi kasala ta riga ta bishi, ba abin da zai iya yi. Li'iddati sa'ati, tsawon wasu lokuta za ga ya samu kasala, au ayyam, kuma tsawon kwanaki zai ɗauka yana jin jikinsa ba daɗi, saboda maniyin da ya tsokano na farko ya kasa iya fitar da shi, sannan kuma ba zai iya mai da shi inda yake ba. Hatta tarakamu shahana ukhra, har wata sha'awa ta ƙara motsa masa ta daban. Talabu tafrig, tana neman wato ya ƙarar da wannan sha'awar, ma'ana ya kawar da wannan sha'awar. Wa haka za haka dai. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce, Allah ya kare mu. Sai wato na huɗu, al-istimna'il qahari, wato akwai istimna'in da mutum da kansa yake ƙirƙirarsa. Wa fihi shakhsun bi halati min at shadid ma'a ragaba, wato shi ma halin da mutum ya tsinci kansa a tattare da shi na tsanani tare da kuma kwaɗayi, la tuqawama fi istimna'i, wato ba zai iya tsayawa aikata wannan istimna'in kai tsaye ba, litakhallus min hadha tutar, domin ya kuɓuta daga wannan cutar ko kuma wannan ƙarfin sha'awar. Wa shakhsun yuhawilu an yuqama hadhihi ragaba azima, wato akwai mutumin da kuma za ga ya tsayu yana ƙoƙarin ya ga ya tsayar da ko ya fitar da wannan sha'awar da take damunsa, walakinnahu fin nihaya, sai dai a ƙarshe yusallimu laha, zai kuɓutar da kansa ko kuma zai kuɓutar da wannan wato adatu sirriya, fa yumaris istimna'i, sai ga ya karsa ya zai in ya je zina, yana ganin cewa wannan zinar na farko bayan laifi, sannan kuma ga iya zai iya ɗaukar cuta. Shi kuma wannan abun ai shi kaɗai ne. Idan sabulu ne, yana ganin ai sabulu ne kawai, in mai ne, yana ganin mai ne, a tare da man nan yana da chemical, sabulun ma yana da chemical. Idan hannu ma ya amfani da shi, shi ma uwa uba bai san me ya taɓa ba. Idan yana ganin cewa ai ya taɓa wani abu, bara ya wanke, to abin da ya wanke, in sabulu ne ya sa ya wanke hannunsa, shi ma dai still, domin fatar hannu ba ɗaya take da Fatar wato azzakari ba, 'yan uwa masu albarka. Na'am. Liyastariha ba'd alwaqt, domin ya huta bayan wani lokaci. Wa yu'awidu tutur maratan ukhra, sai kuma wannan sha'awar ta ƙara dawo masa karo na daban. Ba'da muddatin qasira, bayan lokaci kaɗan, galiban mafi rinjaye. Bi ma'ana bayan mutum ya yi, za a ga bayan ya samu wasu 'yan awanni, za a ga wani a dare ɗaya sai ya yi sau uku, sau huɗu, ya danganta irin cimar da yake wata ke motsa masa sha'awa da kuma yanayin ƙarfin sha'awarsa. Wa yuhawilu muqawamatin, kuma zai ga ya yi ƙoƙari ya ga menene ya ƙara tsayuwa akan aikata wannan istimna'i. Wa yufashshil, sai kuma ya kasa. Maniyin da ya fitar a farko bai isa ya fitar da shi na biyu ba. Fa yastaslimu, sai ga ya haƙura, wa hakaza, haka dai. Sai wato na biyar, wato istimna'i khajul mantsuwi, wato akwai istimna'in da za a ga mutum yana jin kunya shi karan kansa. Shakhs alladhi yahrubu min alwaqi, wato akwai mutumin da za a ga yana yaƙar abin da ya abku. Wa yajidu su'ubatin fi iqamati, yana jin wahalar tsayuwa akan aikata wannan alaqatul ijtima'iyya sihhiyya ma al-akhari, sai ga yana jin kunya ya iya fitowa bainar jama'a yi magana, ko kuma ɗaiɗaiku ma za a ga yana nokewa kamar mara gaskiya. Saboda istimna'i gaskiya dai yana tafiyar da irin wa'annan abubuwan, Allah ya kiyaye. Wa yajidu su'ubatin, za a samu yana jin wahala aksar min at-ta'amul ma al-jins al-akhar, yana wahala a tattare da shi wato ya mu'amala tare da wani jinsi na daban. Wa hadha an-naw'u, wannan nau'in min shakhsiyat ne daga waɗannan mutanen, yastaslimu, wato suna kuɓuta ne li khayalatihi, saboda zaɓin da suka yi na aikata wannan istimna'i. Wa huwa qabi'un min uzlatin, wato yana dusar bi ma'ana wannan azalu da yake yi, bi ma'ana fitar da wannan mani. Hadha shakhsun, wannan mutum, yamilu ila al-istimna'i, za ga yana karkata ne ko ya karkata wajen aikata istimna'i zati karan kansa, ba'idan an la'akari, za ga yayi nesa da mutane, baya son shiga cikin mutane, kamar yadda muka bayani a can baya baya. Wal istimna'i huna, istimna'i a nan, yughnihu, wadatuwarsa, an sharik, tare da wato abokin mu'amalar wannan istimna'i, wato mutum karan kansa, da kuma abin da zai amfani da shi, alladhi la yaqumu ala iqtirab minhu, wato wanda ba zai iya tsayuwa ya fuskanci ko ya kusanci waninsa ba, aw muwajahatihi, kuma ya fuskance shi gaba da gaba su yi magana, za a ga yana kau da ido kamar mara gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, ya ƙara rufa mana asiri. Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i mai albarka, wato na kashe-kashe da suka shafi wato istimna'i. Amma akwai ci gaban wannan, mun kawo guda biyar, insha Allah za mu ɗora guda 10 ne a taƙaice. In Allah yarda sati mai zuwa za mu ɗau abin da ya sawwaka. Uwa masu albarka, kar dai a manta mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.